Yana min ikirarin cewa duk inda zan kai shi in kai shi, don shi ma'aikacin kotu ne. Daga yamuci ya haɗa ni da shi, sai ya kama ni yana ta bugu har ya ji min rauni, ya kawo ni da bugu. Yana ta buguna har ban san inda kaina yake ba.
Ya faɗi miki wani laihi da kin kamaita kamar me?
Bai gaya min laifin da na mai takamame ba.
Har yanzu maganar da aka yi?
Yanzu magana da aka yi cewa yi abin da nan mai, ai in na ce zan hita, bai ce in tai bane hita. Abin da ya faru kulli ne, duk inda ya samu buguna ya ka dama ya ce min bai saki na sai ya min wata illa wura. Cin ya bubbuge ni sai ya ce min ya sake ni.
Shakka babu, halin da wannan baiwar Allah take ciki hali ne na tausayawa, musamman ganin cewa bayan ta aure da misalin watanni 9 tare da mijin da ta aura, wanda ta aure shi ne a matsayin saurayi ita duk da tana bazawara. Sai dai duk da irin kyautatawar da ta masa, shi kuma bai zama mata ɗan ɗa ba, inda ya yi yunƙurin halaka ta kamar yadda kuke gani, ya yi yunƙurin a bubbuge mata idanu tare da yunƙurin ƙwalƙwale su kamar yadda ta faɗa da bakinta. Kuma ta faɗa ya yi haka ne saboda godogon cewa shi ma'aikacin kotu ne, ko an je kotu babu abin da za a yi, wanda akan haka ne yasa ta yi yunƙurin kaiwa ga wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin ganin cewa su shiga su fita, domin ganin cewa sun ƙwato mata 'yancinta da wannan bawan Allah ya taushe mata. Ga dai cikakkiyar zantawar da muka yi da ita a ofishin wannan ƙungiyar da ke Gusau, jihar Zamfara, tare da shi shugaban ƙungiyar, inda ya bayyana cewa tabbas za su shiga su fita domin tabbatar da cewa sun yi abin da ya dace a cikin wannan al'amari. Ga dai cikakkiyar zantawar da muka yi da ita wannan baiwar Allah a ofishin ƙungiyar da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Habiba Mustapha daga unguwar Toka.
A shekarun ki nawa?
Shekara ta 27.
Ga ki kin zo a wannan ofishi. Me ya faru kin ka zo wannan ofis?
Abin da ya kawo ni a wannan ofishi mai albarka shine mijina. Daga yamuci ya haɗa ni da shi, sai ya kama ni yana ta bugu har ya ji min rauni. Yana min ikirarin cewa duk inda zan kai shi in kai shi, don shi ma'aikacin kotu ne.
Shi an mijinki na farko ko kin taɓa auren wani?
Eh, na taɓa auren wani.
Yanzu shi shekara kuna da yan aure?
Watan mu 9.
Shi yana da wata mata ko kuma ke an mata ta farko?
Bai da mata, ni an mata shi ta farko.
Bai taɓa yin aure ba?
Eh.
To me yasa ya buge ki?
Abin da ya saya buge ni, na ya zo ya hita sallah, na ci mashi zan je in kai caji, sai ya yi shiru, alama in ya yi shiru in tafi. Sai na shiga makwattan su adda sola, da na je na kai na yi magana caji na dawo, ina dawowa sai na isko ya rufe ɗakuna. Da ya rufe ɗaki misalin ƙarfe 5, ina zaune har ƙarfe 11 tsakar gidan. Sannan ya dawo, da yadda ya buɗe ɗaki ya koma falo ya kwanta, ni kuma na hau gado na kwance na. Ya asuba na ya fita ya sallah, ya fita sallah asuba ya dawo, yana dawowa sai ya gabro gambo da ƙarfi har labule na ya faɗi, yana faɗi sai na tashi na jawo labulen da ni in ɗebe ƙarfen. Yana ganin haka nan, to ni ganin naka labulen ne ya dame shi, kawai sai ya kawo ni da bugu. Yana ta buguna har ban san inda kaina yake ba.
Ya faɗi miki wani laihi da kin kamaita kamar me?
Bai gaya min laifin da na mai takamame ba.
Har yanzu maganar da aka yi?
Yanzu magana da aka yi cewa yi abin da nan mai, ai in na ce zan hita, bai ce in tai bane hita.
To ka ganin irin yanayin da idanunki suke ciki.
Eh.
Me ya faru idanunki sun kai haka?
Abin da ya faru kulli ne, duk inda ya samu buguna ya ka dama ya ce min bai saki na sai ya min wata illa wura wadda zan hita da ita.
To a kulli wanga bugu na hannu?
Eh, kulli ne ya kai. Daga nan in ya kullin sai ya sa hannu ya kwakwala ya je.
To ko kin ya taɓa bugun ki baya ga wannan ranar?
Yana buguna amma ba kamar irin wanga ranar ba.
To tun da baki san inda kanki yake ba, ya an ka yi wani zo cece ki ko kuma ya?
Duk da yana buguna in ban san inda kaina yake ba, sai can sai nan warwado, ina warwadowa sai ga makwacin mai isko ya shakure ni. Ina kakaki sai sun ka shigo sun ka yi min agaji.
To ko akwai wani mataki da kun ka ɗauka lokacin da ko za mu so mu fara sani dai a yaushe ya muke wanga abin?
Ranar Laraba misalin ƙarfe 7.
Na dare ko na safe?
Na safe.
Yau muna mi?
Yau muna Juma'a.
To ko akwai wani mataki da iyayenki ko ke kin ka ɗauka lokacin da abu ya faru?
Ba wani mataki da mun ka ɗauka.
Kun samu zuwa asibiti?
An je asibiti, an bani magunguna kuma na shanye su, amma har yanzu jikina ciwo ya kai, kuma idanun na nan na ciwo, kuma ga yanan duk abin da an nan bai su ɗebe ba. Dan ya kai kamar an watsa min ƙasa ga idanu.
Yanzu abin da kika ji
Eh.
To ga ki kin zo a wannan ofishi, me kike so su maki?
Yanzu ina neman wanga ofishi mai albarka da su shiga tsaka da su yi min da haƙƙina na bugun da yamin, kuma sannan da kuɗin da na ranta mashi na haya 41,000.
Ya kin ka ranta mai kuɗin haya?
Saboda gidan da muke kuɗin mu sun ƙare na haya.
Na haya?
Eh, na inda muke an ta an abun ga mu.
Lokacin da za ku yi aure ne kin ka ara mai kuɗin ko?
Bancin mun aure ne sai mun san gidan da muke rusga, da ya rusga sai muka nuna ba mu san gidan. Sai ya samu wani gida, sai da ya samu wani gida sai ya ce bai da kuɗi, 15,000 ne an ka bashi. In ina da kuɗi can cikin kuɗin kayan ɗaki na a ranta mai 50,000. Sai na je gida sai na yi magana, mama sai ta ɗauko 41,000 ta bani, ta ce ga yana a ranta mai.
Yanzu kin mai magana baki kuɗi yanzu ko dai?
Yanzu na mai magana ba da kuɗin.
Bayan kun je bayan maki wanga abu?
Eh, bancin ya bubbuge ni sai ya ce min ya sake ni.
Saki guda ya maki?
Saki guda ya min.
Ba ku je wurin wata hukuma ba, nan kawai kun ka zo kai tsaye?
Mun je wurin 'yan sanda.
To me ya faru a wurin 'yan sanda?
Ba mu ne je wurin 'yan sanda ba, wani bawan Allah Nura makwacin mu shi ya isko ya sha ni, da ya isko ya sha ni sai ya kira 'yan sanda ya ce a zo za a kashen kai. Nura ana zuwa sai an ka ce ya tashi mata santara, sai ya ce me yayi za a kai shi hukuma. Sai ya ce kawai da kare na mana waye wanda yawan ga aikin zai ce me yayi, ka tashi ka je ka masa bayani. Da kidda ya tashi dai mun ka tayi, an ka shiga nafi aka yi santara. Da an ka je santara ni dai bayan kanta an ka banni zaune. Can an ka zo an ka tambaye shi me yayi, babban ɗan sanda don ya zo ya mashi magana ya ce gaskiya ya mai bayani, ya ce mi ta yi kan mata wanga bugun. Sai ya gaya mai, da ya gaya mai sai ya ce to bari in ga maka ga abin da ka yi bai kai na bugu ba, duk abin da an ka yi na cikin wallahi ba abin bugu ciki wanda zaka mata waƙa ille.
Mu dan kuma baya kaɗan. Da ya ce sanadiyar kin hita ne maki wanga bugun.
Eh.
Dama kin saba hita ne ba da izini ne ba?
Ina hita, akwai ran da in bai bani abinci ba, akwai ran da in ba albashi ba abincin sai ba na rana, ni kuma ina da wasu ƙawaye na shi sai in ta wurin sai in sai abinci in ci.
To hitar da kike yi, akwai wani zargi da ya kama ki akan hitar koko dai?
Bai zargi na akan hitar da na kai.
'Yan sanda wani mataki
Su da kin ka je wurin 'yan sanda da wani mataki
Da ni je matakin da sun ka ɗauka cewa sun ka yi in kira mai beli na.
Mai belin ki ko mai beli ne?
Mai beli na, shi ma ya kira mai beli na, sai wa ni sai wayana ya zo ya yi anshe ni irin bayan isha'i. Don muna zaune magana ce an ka tattauna. Da ya zo ya beli na, shi kuma na ya kwana. Jiya an ka zo an ka yi beli ne.
Yawanci idan an zo belin mutum wurin wasu jami'an tsaro akan ce sai an ba da kuɗi. Ke kuɗi an ka bayar an ka sake ko kuɗi?
Eh, gaskiya an ba da kuɗi.
Kuɗin mene an ka bayar?
Na beli.
To yanzu ga kin zo a wannan ita ƙungiya, me kike so ta maki?
Ina roƙon ga ƙungiya mai albarka da ta taimaka ta shiga min a hita min da haƙina akan wanga walakanci da mutumin ga min.
To Allah shi kyauta.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutane sun kai sani da ɗan Sula Master yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa amma reshen jihar Zamfara.
A ga wannan baiwar Allah ta zo ofishin ku, kusan mijinta ya mata ɗan ƙanan kisa ko a ce ma ya nakasa ta. Ya kuka kalli al'amarin, kuma ya za ku ɗauki matakin da ya dace domin ganin cewa a kila kun nemo mata 'yancinta ko kuma ai binciken da ya dace ne a kai?
So wannan rashin adalci ne ga 'yan adam suke aikata ɗaya bayan ɗaya kuma da gangan. Yau in ɗiya ta ce ko ƙauna ta an kai ma haka ba zai ji daɗi ba. Na biyu, babban abin da ke ɓata min rai irin waɗannan matsaloli da ke faruwa ga jami'an tsaronmu da ke jihar Zamfara. Wannan harka su sani ƙara ce ta laihi, criminal ne, wanda yake ga doka ɗan sanda bai da ikon kashe kes ɗin da aka cewa ƙara ce ta laihi, kai ko kotu ba a haka nan. A ce wannan matsala an kai ma 'yan sanda ita, kuma ga suna ganin halin da take ciki, wa'annan idon suna iya mutuwa gaba ɗaya. Amma ba a ɗauki mata ko an kai ta asibiti, ai ba a jaye kes sai an warke, sai an samu lahiya. To.
To bayan an ce an kashe maciji, an dace bindi, ba a killa kai ba, ai da saura. So ina jan hankalin jami'an tsaronmu na jihar Zamfara da sa jin tsoron Allah dukan case da aka cewa an kawo case ne na laifi, don mu kauce maganin laihin juna, don su ba ganin laihinmu. Inda an ka ce an ma ba daidai ba, ka zo gaban jami'an tsaro, ai ka kai ƙarshe. Kuma su ne sun kasan doka, sun kasan abin doka ka magana. Ko da wanda an kai malaihi ya ce na yahe ko na jaye, bai kamata su jaye ba. A ɗaga a ce a bari a samu lafiya. Yanzu na kira Central Police Station cewa a buɗe wannan case yanzu, a cika musu ya fara a kai case nan kotu don a ci gaba da bin kadin hakkinta in Allah ya. Kuma daga yanzu ga ashirin muke da bata lauya, saboda muna da lauyoyi masu zaman kansu kusan kalkashin jagorancin Barista Bello Umar, kusan can ba ta kancokam tsaye take da ba mu gudunmawa a jihar Zamfara. Akwai Barista Ayuba can ba ta irin su Barista Wali, a shirye suke da ba mu gudunmawa. Akwai can ba Barista Safiyanu, a shirye suke da ba mu gudunmawa kyauta ga duk wanda an ka zalunta zuwa nan ofis a jihar Zamfara in Allah yadda. Saboda ka za mu dibi lauyan da ya kamata a ce mun bata. Duk da yanzu na kira 'yan sanda, abin da suke magana wai two fighting ne, ita ma ta bugi mijin ga kai da yammata wanga bugu ta ɗan hitan mai da rauni. Wanda yake ni ina ganin duk abin da ya koro kusu ya faɗa wuta ya yi wuta zahi. Wannan koda ta haka, duk da ban gani ba, akwai kwatan kai. Idan haka mutum zai kashe ka, to kana da ikon ɗaukan matakin kare kanka. Wannan koda ta ɗan buga mai wata kujera ga kai, wannan kwatar kai ne, saboda shi namiji ne. Wannan ashirin muke da bin wannan matsala insha Allah daga yanzu. Don yanzu nan ma ga sakatare na can da sauran wasu kwamiti na tura zuwa Central Police Station, duk da yau Juma'a ne, a gaggauta drafting FIR a kai su kotu don a ci gaba da case nan in Allah yadda.
A chairman, saboda aikin da kuka yi ka sa riƙa, wasu na so su tuntuɓe ku ta waya, wasu kuma suna so su san ofishin ku na dindindin. Ga mai neman ku, ta ya zai same ku?
Kusan ina ganin duk wanda yake zaune a jihar Zamfara ya san inda ake neman mu, kuma ya san inda ake samun mu. Kasancewa kullum ba ka da sama da mutum 40, 50, 60 ofis ɗinmu, kuma mahiyancin su maza da mata. Dole in ce duk wanda a Zamfara ya san ofis ɗinmu, don idan kana abu na alheri kowa sai ya sani, in ma na sharri ne kowa sai ya sani. Wanda kuma ba su samu obe isan masu ba, ofis ɗinmu yana a Kambar Plaza, kusa da Yar Dole inda ake sai da babura, a gaban Jari Bola, kusa da Government House, gehen asibitin Farida, ko kuma a tuntuɓe mu ta namba waya 081 3249 4755. Masu kallon mu a jihar Zamfara da kuma faɗin ƙasa Najeriya da kuma ƙasashen tsallake, ƙasashen waje kenan, muna muku fata alheri. Muna godiya da gudunmuwoyin da kuke ba mu na kira da addu'o'i na musamman da kuma tallafin da kuke ba gajiyayyu. Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ƙara yawaita arziki, kuma Allah ya bar muna ire-irenku, kuma ya sa jihar Zamfara ya zan suna iya ba duk wanda Zamfara tallafi, ba sai mutanen tsallake sun ba da gudunmuwa ba.